Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da ta ce wa mijinta ya sake ta min gairi ma ba'sin, ba tare da wani dalili ba, ba wani laifi yayi ba, ba sako yayi ba, ba tauye haƙƙinta yayi ba, haka kawai yana iya ƙoƙarinsa ta ce ita ba za ta zauna da shi ba, ta rabu da shi, ta yanke wannan igiya da Allah ya kulla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun alaiha ra'ihatul janna, kamshin aljanna ma haramun ne ta ji. Saboda abin da Allah ya kulla ne, me yasa zaki warware abin da kafin a kulla shi mutum nawa ne suka taru a wurin? Duk wani mutumin da yake da daraja a wurinki sai da ya zo wurin. Mahaifinki, mahaifiyarki, iyayenki, yan uwanki, ba wanda bai wahala ba da aka zo aurenki. Rana ɗaya ke kaɗai ki ce zaki yanke? To shine wannan ma'anar yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusa. Haka kuma mutum shi ma da ya zo ya ɗauki mace da sunan Allah, aka bashi da sunan Allah,